أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Ci gaba insha Allah da karatun littafin Madarijus Salikina Baina Manazil Iyyaka Na'budu wa Iyyaka Nasta'in. Kafin karatu akwai wasu tambayoyi da aka aiko. Akwai Sanusi Muhammad Bawa yana tambaya wani istighfari ne mafi muhimmanci. Lafuzan istighfari suna da yawa, akwai su a Qur'ani, akwai su a cikin hadithin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai istighfarin da aka ambace shi da shi ne sayyidul istighfar, shugaban istighfari gaba ɗaya. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduk wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Akwai su da yawa, duk wanda mutum yayi, musamman wanda cikin Qur'ani da hadisai, an samu lafuza masu kyau kuma za a same su sun cika da tauhidi da roƙon Allah da sunayensa da siffofinsa da iya tirafi da laifi ga ɗan adam. Su rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana, ga suna suna da yawa. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin, duk su dukkanin su tasbihi ne, istighfari ne. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna, ga sunan dai. Wata Sarauta Abubakar tana tambaya cewa wai ba kyau mutum ya buɗe baki ya ce Allah ya bani kuɗi, tunda abin da ke rasa kenan ba sai ka fito da shi ba. To ai mutum yana neman kuɗi, duk abin da kake nema wajen Allah ai zaka roki Allah subhanahu wataala, Allah ka ce baka. Idan abin da kake nema kenan sai ka roki Allah subhanahu wataala, Allah ya sa, Allah ya amsa, ya sa a samu kuɗin na halal, kuma ya ba da ikon amfani da shi a hanyar da yake so a yi amfani da su. Wani yana cewa waɗanne matakai mutum zai bi ganin bai sake komawa ga waɗansu laifuka da ya tuba dan su ba. Ina ganin kullum mutum ya zauna kamar yadda ake cewa ya ɗaga kansa daga zuciya mai umarni a nafsin ammara su zuwa annafsin lawama. Kullum mutum ya dinga tubar kansa yana zargin kansa. Kullum mutum ya dinga ba kansa baki, ya tsaya ya tuna hikimar Allah subhanahu wataala da ya hana shi aikata waɗansu laifuka, ya duba aibin da ke cikin laifin nan, ya duba illar da zai masa a duniya da illar da zai masa a lahira, ya duba girman Allah subhanahu wataala, kuma ya roki Allah subhanahu wataala ya taimake shi. Kamar yadda ake faɗa, Allah subhanahu wataala shi ne yake taimakon bawa ya yi nasara, ya galaba akan adubinsa shaidan da kuma kan zuciyarsa. Wani yana sauran tafsiri yana neman addu'a sauƙi, yana fama da kansa, Allah ya bashi lafiya, Allah ya ba mu lafiya ga baki ɗaya. To sai magana ƙarshe, idan mutum ya tuba amma yana da abokai waɗanda suke mai da shi, ya halatta ya da abokan, amma zumuncin su zai ɓaci. Kamar yadda muka yi bayani a cikin maganganun salaf, akwai wanda ya ce bana cikin definition, wato yana cikin abin da ake kira taubatun da so mutum ya rabu da munanan abokanai. Wannan zumunci, idan zumunci na sabon Allah ne, sai a yanke shi, ba shi da amfani. Tunda dai abokanai ne ba ƴan uwa ba ne da zumunci, in dai suna jefa mutum a cikin sabon Allah, sai a rabu da su, a zauna a samu abokanai waɗanda za su taimaka wajen bautar Allah. To sai kuma akwai limami malami da ya mana tambihi, ina san ko a karatun jiya ko shekaran jiya mun yi magana akan ittaqi sharra man ahsanta ilaihi, ko muka ce hadisi ne. Wani malami cikin limamanmu na Kano ya faɗakar da mu cewa wannan ba hadisi ba ne. Kuma tabbas ko da ya faɗa mun yadda, da muka bincika kuma muka ga haka ne, irin maganganu da suka shahara A harshen mutane a ce manzan Allah ya ce, manzan Allah ya ce, manzan Allah ya ce, amma ba hadisi ba ne, cikin maganganu ne na salaf. Ka ji tsoron sharrin wanda kai wa alkhairi. Akwai maganganu irin su da yawa a cikin kusan kowace al'umma. Bahaushe yakan ce tsintaccen mage ba ta mage. Wani Turawa suna zancen karen da yake, mutum ya zama karen da yake cizon hannun da yake ciyar da shi, biting the hand that feeds him. Akwai su da yawa. To, da ina bincike sai na samo ma wace 'yar tsaraba. Imam Qurtubi ya yi magana akan wannan, ya kawo hikaya daga wajen Imam Kushairi, inda shi kuma yake ba da kissa daga wanda ce magabatan su. An tambaye shi, an ce, shin wannan maganar "ittaqi sharra man ahsanta ilai", ka ji tsoron sharrin wanda kai wa ihsani, ana samun ta, za a iya samun ta a Qur'ani? Akwai ta a Qur'ani? Ya ce akwai. Ya ce, wa ma naqamu illa an agnahumullahu wa rasuluhu min fadlihi. Ba abin da suka ki sai cewa Allah da manzansa sun wadatar da su daga cikin falalarsu. Wato mutane ne Allah ma ya yi musu falala, manzan Allah sun sami musu falala, amma sun munafunce su, sun yi maganganu kafirci, kamar ko da yake atabi suka rantse, ya haifi billahi ma qalu, suka dinga rantsewa da Allah ba su faɗa ba. Wa qalu kalmatal kufri, alhali kuwa sun faɗi magana ta kafirci, wa kafaru ba'da islamihim, suka kafirce bayan musuluncinsu. Saboda haka hali ne na mutane waɗanda ba mutanen kirki ba, in an kyautata musu za su mayar da sharri, amma mutanen kirki karimai, idan ka kyautata musu za su bi ka da alkhairi, ba za su manta ba har abada. Mutumin da ba mutumin kirki ba za a same shi da wannan hali. To, karatun yau, fasali, jiya mun tsaya akan taubatu nasuh, kuma da maganganun malam akan menene at-tauba nasuh. Ya ce tuba wanda yake tsarkakakke, cikakke, yana cika sharuɗa guda uku. Sharaɗi na farko, ya zama cewa idan mutum ya tuba nan, ya tuba daga dukkan zunubi. Saboda ba zai yiwu ka ce kana jin tsoron Allah ka daina aikata kaza ba, amma kuma ba ka jin tsoronsa za ka ci gaba da aikata kaza. Wannan ya nuna cewa akwai rashin cikakkiyar gaskiya a cikin cewa kana tsoron Allah ka bar wani zunubi. Ya kamata ya zama dukkanin zunubi gaba ɗaya ka tuba daga gare shi. Na biyu, mutum ya zama ya yi mubadara ga baki ɗaya, babu zancen jinkiri. Ga baki ɗaya ya ƙudurin niyya cewa dukkanin zunuban nan zai bar su. Kamar yadda Kiristoci suke cewa mutum ya zama born again, duk abubuwan da mutum yake marasa kyau ya ce na daina. In da baya zumunci, zai zumunci. In da yana ƙarya, zai daina ƙarya. In da yana jinkirin sallah, zai daina jinkirin sallah. In yana sabo, zai daina sabo. In baya kyautata mahaifansa, zai kyautata mahaifansa. Duk abin da ya san yana yi ko ya aka kawo saninsa yana yi wanda Allah baya so, zai bari, kuma abin da ya san Allah yana so zai kawo shi daidai gwargwadonsa. Iyakacin, kamar yadda manzon Allah ya ce, abin da na umarce ku da shi, ku kawo shi iyakacin iyawarku, abin da na hana ku, ku hannu. Za ka yi daga abin da Allah ya hana, kuma abin da Allah ya ce yayi iyakacin ƙoƙarinsa, iyawarsa yayi. To, na uku kuma, ya zama cewa tuban nan an yi shi saboda Allah subhanahu wataala, saboda tsoron Allah, ba don wani dalili ba. Kada wani abu ya shiga ciki wanda zai wato rage ko ya sa dauɗa cikin ikhlasin wannan tuba. To, kamar yadda malam ya magana kan bambanci tsakanin kalmar istighfari da kalmar tauba, sai muka shiga wani fasali yanzu, yana cewa fil farqi baina takfiri sayyi'ati wa maghfirati dhunubi. Bambanci tsakanin takfir sayyi'at, rufe laifuffuka, ƙananan laifuka da Allah rufe su yadda zunubin su ba zai tasiri ba, da kuma gafarta zunubi. Su ma kamar istighfari da tuba, idan sun zo tare, to Kowanne yana da ma'ana. Idan kuma aka yi ifradin su, aka ce aka yi zancen kankare, rufe laifuffuka, ko aka yi zancen gafarta zunubi, to za a ɗauka kowanne ya ƙunshi ɗaya. Wa qad ja'a fi kitabillahi ta'ala dhikruhuma muqtarinain wa dhikru kulli wahidin minhuma mufradan anil akhar. Ambatan su ya zo a cikin littafin Allah subhanahu wa ta'ala, an haɗa su su biyu, takfir sayyi'ati da maghfiratul dhunubi, kuma kowanne ya zo an ambace shi shi kadai, kamar yadda aka yi akan istighfari da tuba. Fal muqtarinani ka qaulihi ta'ala hakiyan an ibadihi almu'minin. Kafin manta, wannan liman da ya aiko da wannan tambihi, muna godiya ƙwarai da gaske. Ban faɗi sunansa ba dan na san yana jin nauyi, kuma in na faɗi sunansa gobe ba zai yi mun tambihi ba. Amma kamar yadda muke faɗa, malamai ana sauraron karatu, duk abin da aka gani irin wannan na gyara, da Allah a yi ƙoƙari a aiko da wuri idan a samu a gyara. Jazakumullahu khairan, Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya ƙara fahimtar da mu, ya ba mu wani abu da cikin ilimin. Yayi hikaya daga wajen bayin sa mu'mini, Allah yake cewa: "Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar", a cikin Ali Imran. Allah Ubangiji, ka gafarta mana zunubanmu, ka rufe mana laifukanmu, kuma ka karɓi rayukanmu tare da wato mutanen kirki 'yan aljanna. Wal mufrad kuma faɗarsa su kaɗai, kamar faɗar Ubangiji ta'ala: "Walladina amanu wa amilus salihati wa amanu bima nuzila ala Muhammadin wa huwa al-haqqu min rabbihim kaffara anhum sayyi'atihim wa aslaha balahum." Kaffara anhum sayyi'atihim, yana rufe musu laifuffukansu. Wa qawluhu fil maghfira, kuma a cikin maghfira ya ce: "Walahum fiha min kulli thamarati wa maghfiratun min rabbihim", a cikin wannan sura da ta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, cewa wa maghfiratun min rabbihim, da gafara daga wajen ubangijinsu. Da kuma faɗarsa: "Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina", cikin Ali Imran, ka gafarta mana zunubanmu. Wato nan duk ya ambaci istighfari ba tare da takfir sayyi'ati ba. Can kuma ya karɓi ya ambaci takfir sayyi'ati ba da istighfari ba, wani kuma ya hada su gaba guda biyu. Fa hahuna arba'atu umur. Ashe a nan akwai al'amura guda huɗu: dhunub, sayyi'at, magfira, takfir. Da zunubi, da munanan ayyuka, da gafara, da kuma rufe aiki, wato a hana tasirinsa ba zai hau kan mutum ba. Ya ce fa zunubu, a nan abin da ake nufi da zunub, al-muradu bi hal kaba'ir, abin da ake nufi da ita manyan manyan laifuffuka. Wal muradu bis sayyi'at, su kuwa sayyi'at abin da ake nufi da su ƙananan laifuffuka. Wa ma ta'malu fihi al-kaffaratu min al-khata'i wa ma jara majrahu, da abin da kuma ake aikatawa kafara a ciki, da abin da yake tafiya, kuma duk abin da aka ce in kai ga abin da za ka yi na kafara, ya wato ya rufe shi, ya kau da shi, wato da kuma abin da yake ƙaramin zunubi, ce wa'annan za ka kira as-sayyi'at. Wa li hadha ja'ala laha takfir, saboda haka Allah ya sanya mata wannan rufewar, abin da zai iya rufewa ya kau da tasirin ta. Wa minhu ukhidat al-kaffara, daga aka samu kalmar al-kaffara. Wa li hadha lam yakun laha sultanun wala amalun fil kaba'iri fi asahil qawlayn. Shi yasa kafara ba ta da tasiri a cikin manyan-manyan aiki, ba ta da aiki a cikin manyan aiki, ba ta da iko sai ɗar a cikin manyan ayyuka a cikin mafi ingancin magana. Akwai malamai da suka ce za a yi kafara a cikin kaba'ir, akwai wanda kuma suka ce a'a, ba a yi. Fala tu'malu fi qatl al-amdi wala fil yamin al-gamusi fi zahir madhhab Ahmad wa madhhab Abi Hanifa. A zahirin madhhabar Imam na Ahmad, idan an yi kisan kai da gangan misali, babu kafara, saboda kabira ne, babban laifi ne. In an kisan kai na khata, na kuskure, za a yi, amma mutum ya kisan kai da gangan saboda girman zunubin, ya ce babu kafara. Haka kuma zahirin mazhabar Imam Ahmad. Wannan sabanin mazhabar Imam Malik, amma dai ya kawo wannan saɓani ya nuna cewa kafara ba a wajen wa'annan malamai, kafara ba a yin ta a cikin kaba'ir sai akan ƙananan zunubai. Haka kuma rantsuwar ƙarya babu kafara a cikinta. Rantsuwa iri uku ce. Akwai allagu fil ayman, kamar da Allah ke cewa Allah baya kama ku bil lagwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima kasabat qulubukum.
Shine irin abin da mutane suke yi, abu kaɗan, wallahi la wallahi kaza, ba sun yi niyyar rantsuwa ba, amma bakin su ya saba kuma su ce wallahi, wallahi tallahi. Abu ne mara kyau, kuma ya kamata a koya wa yara irin abin da ake wa yara yanzu. An mutum yaro ya laifi a ce masa rantse da Allah, a daina. Kamata yara a saba musu da faɗar gaskiya ba tare da sun kira sunan Allah subhanahu wata'ala ba. Rantsuwa abu ne mai muhimmanci. In mutum ya faɗa, ya faɗi gaskiya. In yi ƙarya, a masa hukunci akan ƙarya. A koya masa ya faɗi gaskiya, ba sai ya ce wallahi tallahi ba. Saboda akwai mutanen da bakin su ya saba kullum an ce, "A kai, ina ka shiga ne?" "A wallahi tallahi ina nan." Ba wanda ya ce ka rantsi. Ya ce, "Ai ina nan, baka gani ba." Shikenan. "A wallahi ina nan, wallahi komai rantsuwa." To wannan babu zancen. Akwai rantsuwar da mutum yake yi ta alkawari, kamar mutum ya ce, "Wallahi zan baka kaza," ko "Wallahi zan aikata kaza." Idan bai aikata ba, wannan an sauka da kafarta Qur'ani, wannan azumin guda 3, ko ‘yanta bawa, ko ciyarwa, ko tufatar da miskinai guda 10, idan mutum ya karya wannan rantsuwa. To amma idan mutum ya yi rantsuwa akan ƙarya, ya san ƙarya yake, kuma ya kira sunan Allah ya rantse, wannan babban zunubi ne kabira. Babu zancen kafara, sai istighfari kawai da neman tuba. Babu zancen kafara a ciki. Kafara nan sauƙi ne ake kawa, ba wahala ba ne, gata ne aka yi wa mutum. Kamar ramuwar sallah ne. Akwai malaman da suka ce idan ka zauna da gangan lokacin sallah ya wuce ka, ba ka da ramuwa, sai dai kai ta istighfari, kai ta nafila, kana neman gafarar Allah. Saboda ai sallah ba wata azaba bace, ba wani bai sallah wani gata ne aka yi maka na ka shigo gaban Ubangijinka kai munajati da shi a wani lokaci muayyani. Ka zo ka gaisa, ka zo ka gaida Ubangijinka, ka bauta masa, ka sa goshinka a ƙasa, ka roki Allah abin da kake so, ka samu rahamarsa. Kana zaune kana kallo wannan damar ta zo ta wuce ka, baka je ba. To waɗanda aka ba wa damar su rama, gata aka yi musu, su ne masu uzuri. Wannan ita ce kamar mazhabar Ibn Taymiyyah akan wannan. Duk da cewa yawancin mazhabobi ko Malikiya ne, in ka bar ta da gangan za ka rama har abada. Amma shi ya ce ai ramu wannan ba punishment ba ne, gata ne. Kuma wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya rama, mutumin da yake bacci, ko mutumin da ya manta, ko wanda hankalinsa ya zama baya tare da shi, wato mutane masu uzuri, wanda ya hana ka kai sallah shine aka baka damar karama. Amma da gangan kana zaune lokacin ta yi kana kallon bal, to wannan sallar ta wuce ka har abada. Kana nan an rubuta kuma kai sallah ba, sai dai kai ta istighfari, kai ta rama. Wannan ba shine, ina maimaita, ba shine mazhabar Malikiya ba, amma ita ce magana ta wasu daga cikin malamai, kuma wannan ita ce hujjarsu. Saboda irin haka, irin waɗannan abubuwan ya kamata a dinga tunani sosai a cikin su. Ko mutum ne, babban mutum ya baka appointment, ya ce ka zo ƙarfe kaza, ya sa a diary, sai ka ki zuwa, kuma ya san baka da uzuri, gobe ka nemi appointment ba zai baka ba, saboda shi ba za ka bata masa lokaci. To balle Allah ya ce gashi ga lokaci nan ka zo kai sallah. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Bayan an wajabta kuma akan lokaci, lokacin ya zo ka ce kai akwai wani abin da ya fi maka muhimmanci akan zuwa gaban Ubangijinka, to kuma sannan wannan damar a sake baka. Baka san abin da ka rasa ba, kanka kai wa asara, ba Allah kai wa asara ba da baka yi sallah ba a wannan lokaci. To ya ce wa dalilu ala anna sayyi'ati hiya sagair, dalili akan cewa sayyi'a ita ce sayyi'a, ana magana akan ƙananan zunubai, wa takfiru laha, kuma kafara nasu ne. Qauluhu ta'ala, fadar Ubangiji ta'ala, in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilkum mudkhalan karima. Idan kuka nisanci manya-manyan abubuwan da aka hana ku aikatawa, to za mu rufe muku ƙananan laifukan. Tunda an ce in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum, wato ashe sayyi'a ba su ne wa'inda ba kaba'ir ba, abubuwan da aka hana amma wa'inda ba kaba'ir ba, wato saga'ir sai Allah ya rufe su. Wa fi sahihi, a cikin Sahih Muslim, fi hadith Abi Hurairata, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam kana yaqul, manzo Allah sallallahu alaihi kasance yana cewa: as-salawatul khams wal jumu'atu ila al-jumu'a wa ramadana ila Ramadan mukaffiratin lima bainahunna idza ijtunibatil kaba'ir. Salloli guda biyar da juma'a zuwa juma'a da ramadana zuwa ramadana, dukkaninsu suna rurrufe abubuwan da yake tsakaninsu na zunubi idan an guji manya-manyan zunubai. In aka guji manya-manyan zunubai, to abubuwan da suke na ƙananan laifuffuka, idan mutum ya yi azumi yanzu, kamar abin da ya faru, duk abin da mutum ya na ƙaramin laifi tsakanin wancan azumin da wannan azumin, sai Allah ya rufe masa shi, ya shafe masa shi saboda albarkacin Ramadana. Haka tsakanin sallah da sallah da tsakanin juma'a da juma'a. Wannan yana cikin babin hasanatu tana tafi da sayyi'at, ayyuka na alkhairi suna tafi da munanan ayyuka ƙanana, wannan sayyi'atu. Wa lafdul magfira akbar min lafdil takfir. Shi lafazin magfira ya fi kammala akan lafazin takfir. Wali hada kana ma al-kaba'ir, shi sa aka sanya shi da manyan manyan zunubai. Wa takfir ma as-sagair, shi kuma takfir a wajen ƙananan ƙananan da laifuka. Fa inna lafzal magfira, shi abin da lafazin magfira ya tadammanu biqayata wal hif, yana kunsar kariya da tsarewa. Wa lafzat takfir ya tadammanu satra wal izala, shi kuwa takfir abin da yake kunsa rufewa da kawar da illar zunubi. Wa inda ifradi yadkhulu kullum minhuma fil akhar kama taqaddama. Amma idan aka ambace su su ɗaya ba a haɗa ba, to kowanne yana shiga cikin kowanne kamar yadda ya gabata. Fa qawluhu ta'ala, fadar Ubangiji subhanahu ta'ala, kaffarna anhum sayyi'atihim, in ya faɗi haka ba tare da kuma an haɗa da gafarta zunubi ba, mun wato mun rufe musu laifukan su, ya tanawalu saga'ir hawa kaba'ira. To wannan a nan da aka faɗi kaffarna anhum sayyi'atihim ba kuma kawo gafarar zunubi ba, to wannan takfir ɗin ya ƙunshi ƙanana da manya. Wa mahwaha wa wiqayati sharriha, da soke da shafe ta da kare sharrinta. Bal takfirul mufrad yatanawalu aswa al'amal. In aka ce ma takfir shi kadai aka faɗe shi, wani sa'in yana ma kunsar yana aiki akan mafi munin aiki, kama ƙala, kamar da ya ce, li yukaffira Allahu anhum aswa alladhi amilu, dan Allah ya rufe musu mafi munin abin da suka aikata. Wa idza fuhima hadha, idan an fahimci wannan bambancin da yake tsakanin kalmomin idan an haɗa su tare, fuhima sirru fil wa'di ala al masa'ibi wal humumi wal gumumi wal wasabi wan nasabi bit takfiri duna al maghfira. Sai a ga abin da yasa Allah subhanahu wataala yake yin alƙawari bit takfiri, cewa zai zama kafara, rufewa ga zunubi, ba bai ce gafara ba, idan aka samu musibu da damuwa da tashin hankali da kunci da wahala, duk waɗannan ana cewa mutum ya samu ko rashin lafiya, mutum ya ce Allah ya sa ya zama kafara ko amma ba a cewa gafara, kafara wato wannan rufewa da sun cewa da kauda illa zunubi, amma ba a ce an gafarta maka zunubanka, sai dai an rufe, an kauda wani abu daga cikin illarsu. Ka qaulihi fil hadithi, sai kamar yadda manzo Allah faɗa cikin hadithi, ma yusibul mu'mina min hammin wala gammin wala adha hatta shaukati yushakuha illa kaffara Allah biha min khatayahu, cewa babu wani abin da yake samun bawa na baƙin ciki da damuwa ko cutarwa, hatta kaya wacce za ka taka, har sai Allah subhanahu wataala ya rufe maka wani abu daga cikin, ya kawo maka wani abu na kuskurenka ko na zunubinka. Fa innal masa'iba la tastaqillu bi magfirati dhunub. Musiba ko musibu su kadai ba su isa su kai ga gafarta zunubi gaba ɗaya ba.
Wala tukfaru dhunubu jami'uha illa bi tauba. Ba a gafarta zunubi, zunubai ba a gafarta su gaba ɗaya sai da tuba. Wato musiba za ta rage maka wani abu, amma kana son zunubin nan a gafarta maka, sai ka tuba wa Allah subhanahu wataala. Amma musiba tana rufe maka wani abu cikin laifinka, ta kau maka da wani abu daga cikin sharrinsa ko tasirinsa. Saka ita abin da yake kauda, yake gafarta zunubi, ko dai tuba, aw bi hasanatin tatada'alu wa tatalasha fi hadhunub, ko kuma ayyuka na alkhairi, hasanat, wacce zunubai za su zama sun kankanta a cikinsu har ma sun ɓace. Wato mutum ya zama ya yi laifin, amma ya tara hasana, ya tara hasana, ya tara hasana, sai laifin ya zama ya kankanta a wurinsa. Kuma wannan magana ce wacce a cikin karatu a gaba wata cikin wanda ba za mu samu ba, Shekul Islam ya yi magana akan irin wannan. Har yake kawo magana, Ibn Taymiyyah yake bada misali tsakanin Annabi Musa alaihi salam da Annabi Yunus alaihi salam. Yace kalli Annabi Musa alaihi salam, wanda yake cikin ulul azmi min ar-rusul. Ko Annabi Musa ya ɗauko allo ne wanda Allah ya rubuta masa hukunci, sai ya bashi, ya zo ya jefar da shi da ya fishi, ya ga suna bautawa ɗan maraki. Ya kama gemun ɗan uwansa Annabi Haruna, annabin Allah ne, ya kama gemunsa ya ja. Mala'ikan mutuwa ya zo ɗaukar ran Annabi Musa, Annabi Musa ya mare shi. An gane? Annabi Musa ya yi jayayya da Ubangiji akan Isra'i da ake da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ake yi shi. Yace amma duk da wannan, saboda matsayinsa da irin abin da ya yi na hassana wajen Ubangiji, sai kamar ba kuma ba wajen Allah. Amma Annabi Yunus, amma fushi ya yi sau ɗaya, al'ummarsa ya yi musu gargaɗi, ya musu wazi, ya juya ya tafi. Wannan tafiyar da ya sai da ya fada cikin kifi ya haɗe shi, sai da ya dinga tasbihi, la ilaha illallah, sannan Allah ya gafarta masa. Walau la an kana min musabbihina lallabitha fi batnihi ila yawmi yub'athun. Da sai an bar shi a cikin cikin wannan kifin har tashin alkiyama ba dan wannan tasbihi da yake. Kaga annabawa ne, amma daraja daraja. Mutane da yawa sai ka tsaya ka kalli malami bawan Allah, sai ka samu wani aibinsa, ka je kai ta magana kai, ai yana kaza. Kai baka san tsakaninsa da Allah ba, baka san hasanatun da ya tara a wajen Ubangiji subhanahu wataala ba, wanda Allah ba ma ya kallon wannan abu. Saboda haka mutane su sani cewa hasanat suna mai da sayyi'a karama. Sannan kuma shi kansa aiki, kamar yadda zai zo a gaba, babban zunubi ko ƙaramin zunubi, wasu malamai suka ce zunubin da ka ɗauke shi ƙarami a zuciyarka shi ne babba a wajen Allah. In ka je ka aikata aiki, Allah ya hana ka, amma kaga ai ba komai bane, to kai babban zunubi a wajen Allah. Kuma abin da Allah ya hana ka wanda ana ganin sa babban zunubi, idan lokacin da ka aikata shi kana cike da tsoron Allah da kunya da damuwa bayan wannan ka damu, abin da yake biyowa wannan tsoron da kunya sai mai da shi ƙarami a wajen Allah subhanahu wataala. Akwai su abubuwa da yawa irin wannan a cikin babin tuba wanda ya kamata a dinga a buɗe ido da buɗe ƙwaƙwalwa. Shi sa kullum mutane mu tsaya kowa ya kalli laifin kansa. Kada kai ta Bahaushe wai an ce wai laifi tudu ne, ka take naka ka hango na wani. A'a, abin da ake so kai ka shagalta da laifin kanka, kuma shi wannan nan ka dinga kallon mahasin ɗinsa. Ba ka zauna kai kana ganin kai wani mutumin kirki ne, kai ba ka sabo, kana kallon sauran mutane kana bin aibinsu ba, dan baka san abin da yake tsakaninsu da Ubangiji subhanahu wataala ba. Hasana sai ta zo ta zama sai ta zama ɗan ƙanƙanwa a ciki, ta ɓace ba a cikinta. Ya ce fahiya kal bahari la ta tagayyaru bil jiyaf, kamar teku ne, Atlantic Ocean nan, dan ka ɗauki mushe mu kana jajjefawa, ba abin da zai canza wannan ruwan, saboda yawan hasana da ake ciki sai zama Sayyi'a su kamar tekun ne, ƙananan aiki sai zama kamar mushe ake jefa a cikin teku. Wa idza balaga al-ma'u qullataini lam yahmal khabath. Ai ruwa idan ya kai kulla biyu, ya kai tanki biyu, baya wace ai dauda ba ta canza shi. To fa li ahli dhunubi thalathatu anharin idhamin yatatahharuna biha fi dunya, fa in lam tafi bi tuhrihim tuhiru fi nahri jahim yawm al-qiyamah. Wa'anda suke, duk wa'anda suke da zunubi, dukkanin masu zunubi, muna da kogi guda uku, kogi guda uku da za mu yi wanka da shi a duniya. Ruwa ne gashi nan, kogi ne guda uku, mutum ya shiga ya wanka ya wanke daudar zunubi. Idan bayan ya shiga kogin nan guda uku ya yi wankan nan, ya zama akwai sauran dauɗa bata fita ba, to labudda ko zai shiga aljanna a lahira sai ya shiga wuta an ƙone wannan dauɗa. Akwai kogin wutar jahannama, ita ce a lahira. Me kogin nan guda uku? Nahar taubati, nahar taubatin naso, wato kogin tuba na so, kogin mutum, wato mutum ya tubar wa Allah daga dukkan zunubai, ya ƙoƙari iyakacin iyawarsa ya kawo abin da Allah ya ce a yi, ya bar abin da Allah ya hana, kuma ya yi wannan saboda Allah. Wannan kogi shine kogi na farko na tuba. Sannan akwai naharul hasanatil mustagriqati lil awzar al muhitat biha. Akwai kogin hasana, ayyuka na alhairi, ayyuka na kirki, waɗanda su kuma su ne za su dulmiyar su nutsar da ayyuka na zunubi wanda suka kewaye su. Idan mutum ya yi sabo, to ya yawaita aikin alkhairi. Ka yawaita aikin alkhairi, aikin zikiri, salati, tasbihi, kyautata wa mahaifa, sada zumunci, sadaka, nafilfilu, abubuwan da ka san Allah yana so, ka yawaita su. Wa'annan hasanatu za su kankare maka shi, kogi ne da ka shiga kai wanka a ciki. Sannan akwai naharul masa'ibil azimati al-mukaffira. Sannan akwai kogi na musibu da za su same ka. Rashin lafiya ne, mutuwar ɗa ne, wani abu ne a cikin arzikinka, yunwa ce. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarati wa bashshir as-sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Cikin waɗannan, to shi ma kogi ne. To idan mutum musibun da suka same shi da hasanar da yayi da kuma tuban da yayi wataƙila bai cika ba, ya zama ya je lahira akwai sauran dauɗa a jikinsa, to sai an sa shi a wuta ta ƙone dauɗan nan kafin ya shiga cikin aljanna. Fa idza arada Allahu bi abdin khairan, idan Allah ya nufi bawa da alkhairi, adkhalahu ahad hadhihi al-anhar thalathati, sai Allah ya shigar da shi ɗaya da cikin waɗannan kogunan nan guda uku. Ya nufe shi da tuba na so, ko ya nufe shi da hasana da za ta nutsar da ayyukansa munana, ko ya jarrabe shi da wata musiba da za ta kankare masa abin da ya ragu na dauɗa. Fawwarajar kiyamata tayyiban tahira, sai ya jira tashi alkiyama yana daddada tsarkakakke, yana ƙanshi. Falam yahtaj ila nahar rabi, ya zama baya buƙatar wannan kogin na ƙarshe, kogin wutar jahannama. Allah Ubangiji ya samu a cikin wanda ya muwafaka da wanka a cikin wannan kogunan guda uku a duniya, yadda idan mun je ba za mu yi buƙatar ko da wani rabin sakan mu ɗanɗana wutar jahannama ba. Faslun wa tawbatul abdi ila Allah ta'ala mahfufatun bi tawbatin min Allah alayhi qablaha wa tawbatin min ba'daha wa tawbatin min ba'daha. Tawbatul abdi ila Allah ta'ala, tuban bawa zuwa Allah subhanahu wa ta'ala, mahfufatun bi tawbati min Allah alayhi qablaha wa tawbatin minhu ba'daha.
Ta kasance wato tana tsakani kamar sandwich, tana tsakanin tuba daga wajen Allah a gare shi kafinta da tuba bayanta. Tuba kafinta da tuba bayanta. Sabiqatin wa lahiqa, wacce ta gabata da wacce ta biyo baya. Fa innahu taba alaihi awwalan idnan wa tawfiqan wa ilhaman. Allah ya karɓi tubansa daga farko. Allah dan tuba shine Allah ya dawo gare ka, tuba shine ka koma ga abu. Allah ya dawo gare ka, Allah ya karɓi tubanka tun farko lokacin da ya maka izini ma tukunna, ya maka tawfiki, ya maka ilhami da ka tuba. Kamar yadda muka yi magana akan yaqaza, kun tuna mun maganar yaqaza, muka ce wannan farkawa, kana can kana shagalta ka, kana harka ka, kana kaka, sai wani abu ya zo ya ce, "Kai, amma ya kamata fa na daina wannan, wannan abun ba shi da kyau, ya kamata na yi gafarar Allah." To wannan abun da ya shiga ranka, ka ji cewa ya kamata ka tuba, ai Allah ne ya sa maka. Ko ka yi nisa baka jin kira, Allah ne ya kira ka. Da Allah bai dawo ba, Allah bai waiwaye ka ba, kai ba za ka waiwaye shi. Sai haka tuban nan, waiwayen da kai kuma wajen Allah, Ubangiji subhanahu wata'ala cikin rahamarsa da kanta shine ma ya fara waiwaye ka. Da ba da haka ba, barin ka zai yi kana can kana wasanni, fi khawdihim yal'abuna, sai baka wasu kaje kana ta wasa, baka ma san abinda kake ba har sai ka mutu ka gaba da shi. Saboda haka ashe akwai tuba tukuna na farko, lokacin da ya yi maka izini da tawfiki da ilhami, sannan sai ka tuba. Da bawa kuma ya tuba, fataba Allahu alaihi thaniyan qabulan wa ithaba, sai kuma Allah ya karɓi tuban nasa, shi kuma ya bashi lada. Wato ya waiwaye ka, kai kuma ka waiwaye shi, ya sake waiwayenka. Shine faɗar Ubangiji ta'ala: "Laqad taba Allahu 'ala an-nabiyyi wal muhajirin wal ansari alladhina tabauhu fi sa'ati al-usrati min ba'di ma kada yazighu qulubu fariqin minhum thumma taba 'alayhim innahu bihim ra'ufur rahim. Wa 'ala thalathati alladhina khulifu hatta idha daqat 'alayhim al-ardu bima rahabat wa daqat 'alayhim anfusuhum wa dhannu an la malja'a min Allah illa ilayhi thumma taba 'alayhim liyatubu inna Allaha huwa tawwabur rahim." Fa akhbara subhanahu, Ubangiji subhanahu ta'ala ya bada labari cewa anna taubatahu alaihim, cewa tubar da yayi musu, shi karɓar tubansa, waiwayensu da yayi, sabaqat taubatahu, ta riga waiwayensu. Shine ya tuba, shine ya waiwaye su, sannan su kuma suka waiwayo shi. Wa annaha hiya allati ja'alathum ta'ibina, kuma tuban nasu da Allah ya karɓa farko shine yasa suka mazo suka tuba. Waiwayen da Allah ya yi musu shine yasa ma suka waiwayi Allah suka dawo, kuma da suka dawo suka nemi gafara, ya karɓi tuban nasu. An gane? Saka tubanka yana tsakanin tuba guda biyu. Kullum idan ka ga kayi laifi, kayi nadama, ka juyo, ka gode, ka nemi gafarar Allah, ka san cewa Allah ne ya nufe ka da alkhairi, dan wani yana can yana yi bai nadama, ko ba haka ba? Wani bai ma ba ma ya nadama, bai ma san yayi laifi ba, yana can. Saboda haka Allah ne ya tsamo ka daga cikin wannan, dan saboda ka ƙara godiya ga Allah, ka ƙara fahimtar fallar Allah subhanahu wataala a gare ka. Fa kanat sababan wa muqtadiyan li tawbatihim, wato wannan tuban, karɓar juwayen da Allah ya musu, shine sababi da yasa suka samu suka tuba. Fadalla ala annahum ma tabu hatta taba alaihim, wannan ya nuna cewa ba za su tuba ba sai da Allah ya karɓi tuban su kuma suka tuba. Wal hukmu yantafi lintifa'i illati, shi ko hukunci yana karewa idan illarsa ta kare. Yace wa nadhiru hadha hidayatu li abdihi qabla al-ihtida, nazirin wannan, abin da ya kama da wannan, shiriyar da Allah yake wa bawansa kafin bawan ya shiryu. Fayyahtadi bi hidayati, Allah ne yake shiriyar bawansa, sai bawa ya shiryu da shiriyar Allah subhanahu wataala, kamar yadda yake cewa: "Alhamdulillahi alladhi hadaina li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Idan an shiga aljanna, mun gode wa Allah da ya shirye mu zuwa wannan, mu ko ba mu kasance za mu shiryu ba ba dan Allah ya shirye shi. Sake cewa ihdinas siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim. Kana neman Allah ya shirye ka zuwa wannan. Afa man yahdi ila alhaqi ahaqqu an yuttaba'a amman la yahdi illa an yubda. Shin wanda yake shirya zuwa gaskiya shi yafi cancanta a bi, ko wanda baya shirya sai dai an shirya shi? Ga su nan, wato man yahdihillahu fala mudilla lah. Allah shi dai yake shirya, kullun shi ke shirya. Fa tujibu lahu tilka hidayatu hidayatan ukhra yuthibuhu Allah biha ala hidayati. Saboda haka idan Allah ya shirye shi, sai wannan shiryar ta wajabta masa wata shiryar da Allah yake saka masa da ita akan shiryarsa. Fa inna min thawabil huda huda ba'dahu, cikin sakamako ladan shiriya shine shiriya da zai zo bayansa. Kama anna min uqubati dalalati dalalata ba'daha, kamar yadda cikin uqubar bata akwai bata bayan ta. Idan mutum ya aiki, Allah ya shirye shi zuwa aikin alkhairi ya aikata, sai kuma ya ƙara wani aikin alkhairi, sai ya wato haka ya shirya ciki. Haka kuma bata yake, kamar ƙara ta'ala, Allah ya ce wallazina tadaw zadahum huda. Waɗannan da suka shiryu sai Allah ya ƙara musu shirya. Fahadahum awwalan fahtadu, Allah ya shirye su daga farko suka shiryu, fazadahum huda, sai ya ƙara musu shirya thaniyan biyu. Wato da ya shirye su suka shiryu, sai ya ƙara musu shirya. Wa aksuhu fi ahli zaigi, kuma opposite ɗinsa, wato akasinsa a cikin waɗanda suka kauce wa hanya, ka kauli kamar da ya ce falamma zagu azaga Allahu qulubahum, lokacin da suka karkace sai Allah ya ƙara karkatar da zukatansu. Fa hadhihi al-izaghatu thaniyatu uqubatun ala zayyi, wato wannan kaucewa da aka yi ta biyu uquba ce akan kaucewa da suka yi daga farko. Wa hadha alladhi wa hadha al-qadru min sirr ismihi al-awwal wal akhir. Wannan kadarin yana cikin sirrin sunan Allah al-awwal al-akhir. Al-awwal al-akhir shine farko, shine ƙarshe. Shi Allah shi ya fara waiwayar ka tukunna ka je ka tuba, sannan kuma da ka tuba shine mai karɓar tuba. Yana cikin asraru na wannan sunan wanda ake cewa huwal awwalu wal akhir, shine farko shine ƙarshe. Ai shine farko, babu wani abu kafin sa, shine ƙarshe, babu wani abu bayan sa. Wannan tuban da kai, wannan juyowar da kai, ba kai ka fara ta ba. Allah subhanahu wata'ala shi ya kaddara maka ka juyo kai na dama. Sannan kuma da ka juyo babu inda za ka sai wajensa. Shi ne kuma zai karɓi wannan tuban naka, ya maka rahama, ya maka gafara. Fa huwa al-mu'id wa huwa al-mumid minhu as-sabab wal musabbab wa huwa alladhi yu'idu bi nafsi min nafsihi bi nafsihi. Ubangiji ta'ala shine mai takaitawa, shine mai yalwantawa, shine sababi, shine abin da ake sababawa, shine yake tsare ka da kansa daga kansa. Ba wanda ya isa ya tsare ka daga azabar Allah sai Allah. Ko babu, ba wanda ya isa ya hana Allah ya maka azaba sai shi kansa Allah. Saka shi kadai shine zai kare ka daga kansa. Wa yujiru min nafsihi bi nafsihi, kuma shi wajensa zaka je ka fake idan kana gudun azabarsa. Amma qala araful khalqi bihi, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa a'udhu bika minka, ina neman tsari daga gare ka a wajenka. Wannan mun yi wannan sharhi da wannan bayani a karatun baya. Wal abdu tawwabun, bawa mai komawa ne zuwa Allah subhanahu wataala. Wallahu tawwab, shi ma Allah mai komawa ne zuwa bawa. Fa tawbatul abdi ruju'uhu ila sayyidihi ba'da al-ibaq. Tuban bawa, komowar bawa shine dawowarsa zuwa ubangijinsa bayan ya gudu. Wa tawbatul rabbi, shi kuma tuban ubangiji nau'ani biyu ne, nau'i biyu ne. Iznun wa tawfiqun, Izini da muwafaka. Allah ya wa bawan izini tukunna, ya masa tawfiki zuwa tuba, wa qubulun wa i'tidarun, sannan kuma ya karɓi tuban, ya shirya masa rahamarsa. Wannan shine tuban Allah subhanahu wataala. Faslun wat tawbatu laha mabda'un wa muntaha. Tuba tana da farko, mafara, tana da ƙarshe. Akwai farko, akwai ƙarshe. Tana da beginning, tana da end. Fa mabda'uha, farkon tuba, mutum ya ce ya tuba, mena ne farkon tuba? Arruju'u ila Allah bi suluki siratihi almustaqim alladhi nasabahu li ibadihi musilan ila ridwanihi wa amarhum bi sulukihi. Shine komowa zuwa Allah subhanahu wata'ala ta hanyar bin tafarkinsa madaidaici wanda ya ajiye shi ga bayinsa yadda za su zo zuwa yaddarsa, kuma ya umarce su su bi. Kamar yadda Allah yake cewa wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu a suratul an'am. In an tuna a cikin wasaya ashira na suratul an'am, inda Allah yake farawa da cewa qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaikum, ku zo na karanta muku abin da Ubangijinku ya haramta muku, alla tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana. Haka dai ya kawo wasiyoyi nan guda tara. Bayan ya gama kawo su, na 10 su ya ce wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u, kuma ku sani cewa wannan shine tafarki da miƙaƙƙe, ku bi shi. Wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili, kada ku bi waɗansu hanyoyi daban-daban da za su rarraba ku daga kan wannan hanyar ta Allah subhanahu wataala. A ƙarshen surar ya sake faɗa yana cewa qul innama hadani rabbi ko qul inni hadani rabbi ila siratin mustaqimin dinan qiyaman millata Ibrahim hanif. Ya Ubangiji na ya shirye ni zuwa tafarki madaidaici, addini tsayayye, millar Annabi Ibrahim, addinin totar. To ba bi kauli kamar faɗa Ubangiji, haka kuma faɗa Ubangiji wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, da kuma siratil lahi alladhi lahu ma fis samawati wa ma fil ard, da kuma faɗarsa wa hudu ila tayyib min al-qawli wa hudu ila siratil hamid. To wannan shine mafarar tuba, dawowa izuwa as-sirat al-mustaqim. Mun yi karatun as-sirat al-mustaqim a baya. Muka ce a cikin Fatiha Ubangiji subhanahu wata'ala yayi ta'arifin wannan hanyar da ta'arifai guda biyu. Ta'arifai guda biyu. Na farko alif da al. Cewa ihdinas sirat al-mustaqim, as-sirat. Na biyu idafa da ya hada shi da kalmar al-mustaqim, wato miƙaƙe, ya bashi wannan sifa. Mun yi bayanin ma'arifa da nakira. Yanzu idan ka ce wa mutum kuna tafiya sai ka ce ka ga wata hanya, a mai da hankali, ka ga wata hanya, hanyar nan za ta iya zuwa ko ina, ko ba haka ba? Ka ga wata hanya, hanya ina? Kawai hanya ce. Amma in ka ce masa ka ga hanyar, me ka fahimta daga nan? Hanya ce zuwa wani waje, wani waje mu'ayyan. Ko hanyar yake nema, ko wace irin hanyar Kano yake nema, sai ce ka ga hanyar. To an ji ka san Kano zaka je. In ko aka ce ka ga wata hanya, to hanya ina zaka je? Enugu za ka ko Abeokuta ko Ilori, baka sani ba, hanya ne aka ce. To sai ya ce as-sirat, the path, the hanyar, ya ayyana ta, wato an santa guda ɗaya ce. Sannan kuma tafarkin nan sai ce al-mustaqim, saboda hanyoyin za su iya zuwa, amma ya ce miƙaƙiya. Kuma menene yasa ake ce mata miƙaƙiya? Ita ce za ta kai ka straight, babu wahala. A cikin ilimin lissafi ana cewa as-sirat al-mustaqim, aka ana cewa al-hatt al-mustaqim, a straight line, aka ce is the shortest distance between two points.
Ita ce mafi gajeruwar hanya tsakanin ɗigo guda biyu, tsakanin wuri guda biyu. Saboda haka mustaqim nan ita ce gajeruwar hanya, babu kwana-kwana zuwa wajen Ubangiji Subhanahu ta'ala. Ko da za ka dinga fita kana dawowa, kana fita kana dawowa, duk sanda ka fita ka dawo, kawai ƙara wa kanka nisa kai da ƙara kanka wahala. Amma in ka bi ta a miƙe, sannan kuma aka ce ga ta ya siffanta ta, saboda sananniya ce mu'ayyana. Sannan kuma hanya ce wacce in dai ta shiga wani ta ci sunan asirat, ta zama tana da yalwa, ta ishi mutane. Idan ka ce za ka yi titi, in ka yi titi mai lane ɗaya, to in motoci sun taho, wannan titi kan ba na mota zuwa da dawa ba ne, sai dai one way. In kai lane biyu, za a iya zuwa a dawo. In kai biyu, uku uku, huɗu huɗu, biyar biyar, shida, sai abin ya ƙara sauƙi. A motoci da yawa za su iya tafiya nan, da yawa kuma suna dawo. To as-sirat, in dai hanya ce, to ya kamata tana da yalwa, ta ishe mu gaba ɗaya. Saka wato mataki na farko na tuba, ka nemi wannan as-sirat ɗin. Shi yasa Ubangiji ya ce ihdina siratal mustaqim, shi ita ce addu'ar da tafi kowace muhimmanci ka roƙa. Shi yasa Ubangiji subhanahu ta'ala yasa ake karanta suratul Fatiha a cikin kowace raka'a ta kowace sallah idan ba ka sallah ka bace ba, saboda wannan addu'ar da take cikin ta, saboda shine mataki na farko na komawa ga Allah subhanahu wataala. To mai yasa ɗaukan wannan matakin da ɗaukan wannan tafarkin yake da muhimmanci? Saboda ƙarshen wani hayatuha, ƙarshen tuban nan, arruju'u ilaihi fil mi'ad, komawa ga Allah a ranar lahira, wasu loku sirati alladhina sabahu musilan ila jannatihi, da bin wannan siraɗin nan kuma da aka sa shi wanda yake kai ga aljannarsa. A lahira akwai siraɗi, akwai hanya. Yadda a duniya muke da sirat, akwai sirat a lahira. Shi kuwa sirat ɗin nan kamar zare yake, bai kai faɗin wannan ba. Shi kuma hawa za ka yi ka taka, amma ƙarƙashinsa wuta jahannama ce.
Kamar gada yake.
Kamar gada ne. Sai ka tsallaka shi, kowa sai ya tsallaka shi. Wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Kowannen mu sai ya tsallaka wannan siratin, wutar jahannama na ƙasa. To gwargwadon tabbatar kafanka da digadiganka akan as-siratul mustaqim a duniya, gwargwadon tabbatar ta akan wancan siratin a lahira. Idan a nan duniya ka tsaya akan wannan tafarkin, to haka zaka tafi straight. In ka je shi ba za ka tafi gwargwadon ijtihadinka. Wannan magana da Allah yake cewa yana son ka idan ka ci gaba, wa ma yataqarrabu ilayya abdi bi maftaratu alayhi, wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu da sauransu. Ka zo ka bar abin da Allah yake ki, ka bar makruhi ma, ka zo ka kawo wajibi, ka ci kawo mandubi. Allah na san gwargwadon mujahid. To shine wani in ya zo sai wuce kamar walƙiya, bai ma sani ba. Wani zai zo ya wuce kamar yana kan doki a sukwane, wani zai wuce akan dabba a hankali, wani zai wuce yana gudu, wani zai wuce yana tafiya, wani zai wuce yana sanda. Ya ka san tunda da zafi, ai ko tafiya kake a cikin rana, ko idan ka wuce a guje baka san zafin ranar ba, kana tafiya a hankali kana shan gumi, to dai wutar jahannama tana gargashi. Wani zai zo yana rarrafe, wani zai zo yana jan ciki da kyar. Kuma gwargwadon kaucewarka da kake yi, yau ka fada nan, ka ɗauki wata ƴar shirka, ka ɗauki wannan bid'a, ka ɗauki wannan sabo kana ta yi, gwargwadon wannan gwargwadon su ne wa'annan harshen wutar da yake tsalle. Wani ya ɗan lashi ƙafarka, wani ɗan lashi kafaɗarka, a ɗan wanke ka kafin ka ƙarasa idan ka shiga. Wani kuma ya zame ya faɗa, wani kuma in ya faɗa shi kenan, wani kuma in ya faɗa aka wanke shi sai a tsamo shi a shigar da shi cikin aljanna.
Saboda haka gwargwadon ƙarshen tuba, nihaya, shine wannan siraɗin. Farkonsa wannan siraɗin da ke duniya. Zaka mutumin da yake son idan an je lahira wannan siraɗin da yake kaiwa ga aljanna ya wuce shi lafiya, to a nan duniya ya nemi menene as-siratal mustaqim ya tsaya a kansa. Shine yayi abin da Allah yake so, ya bar abin da Allah baya so. To ya ce faslin sai ce wadhunubu tunqasamu ila saga'ir wa kaba'ir bi nassil qur'ani was sunnati wa ijma'i salaf wal itibar. Yace an raba zunubai zuwa saga'ir da kaba'ir da nassin Qur'ani da sunna da ijma'in salaf da itibari. To ya magana dai akan manyan zunubai, ya magana akan ƙananan zunubai da abin da malamai suke kira manya da suke kira ƙanana da ake kira allama. Hadi yake cewa abin da ya zo a cikin lafazin shi lamam, wato ko dai ƙaramin zunubi ko kuma mutum ya aikata babban zunubi amma sau ɗaya ko sau biyu ba ya dawwama a kansa ba. Shi ne idan Allah na cewa akan kabira, in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum, wanda yana cewa akwai manyan zunubi da ƙanana. Ya ce kuma alladhina yajtanibuna kaba'iral ithmi wal fawahisha illa lamam, wanda duk yana nuna cewa akwai manyan zunubai, akwai ƙananan zunubai. Shi lamam suna nufin ƙananan zunubi ko kuma suna nufin aikata babban zunubi amma ba dawwama a kansa ba. Mutum ya aikata sau ɗaya, wato ya samu ɗan ilmami da zunubin. Abin da sa ne wannan saboda wannan fasalai guda biyu da suka biyo fasalai ne waɗanda sun yi magana akan lamam da kabira, amma za su ɗauke mu kwanaki da yawa. Amma wannan shine a taƙaice abin da yi. Sannan ya kawo maganganu akan kaba'ir, maganganun salaf da maganganun malamai da sauransu. To saboda yau mun zo azumi, ina son mun kai azumi 20 ko? To lokaci yana ƙure mana. Ina so insha Allahu gobe mu bar wannan doguwar magana kan kaba'ir da lamam, mu shiga wani fasali da ya yi magana, da fatan kafin mako ɗaya nan ya ƙare azumin samu kammala su, amma suna da yawa. Shine fi ajnasi ma yutabu minha wala yustahaqqu al-abdu isma ta'ibi hatta yakhlusu minha. Wato cikin jinsuna na abubuwan da ake tuba daga gare su, abubuwan da ake aikatawa ana dawowa, kuma wato bawa baya cika sunan wanda ya tuba sai ya kuɓuta daga gare su. Kuma wa'annan ajnas guda 12 ne ya magana a kansu. Su ne an ambace su a cikin littafin Allah subhanahu wa ta'ala. Suna ajnas muharramat da kufur da shirk da nifaq da fusuq da isyan da ithm da udwan da fahsha da munkar da bagyu da qawlu alqawlun Allah bila ilmin da ittiba'u sabili ghayr sabilihi. Wayannan guda 12 an ambace su a cikin Alqur'ani, nau'i nau'i na abubuwan da Allah ya haramta na zubi. Ya kamata a sani, ya kamata musulmi san menene kafirci, menene shirka, menene babban, menene ƙarami. Ya kamata duk mu san wani menene fasikanci, menene munafinci, menene isyanu. Ya kamata duk ai bayani dan mutane, mutum ya sani akan kansa, in yana yi ya tuba, kuma a san siffofinsu a cikin mutane, kuma a karantar da abin da ya kamata a yi da abin da bai kamata a yi ba. Ina ganin idan wannan ya yi daidai, sai mu sauran maganganun da aka yi a baya wanda za mu tsallake a cikin wannan bayanin ma za su shigo insha Allah subhanahu wataala. Amma mu yi ƙoƙari mu samu fahimtar wannan kafin Allah ya kawo mu ƙarshen wa'annan darussa na saboda masu shigowa daga waje. In ya so idan mun komo gida bayan azumin Allah ya da, sai mu dawo abubuwan da muka tsallake mu bi su a hankali kamar yadda ake karatun a gida. Da ce muna gode wa Allah subhanahu wataala da ya kawo mu ƙarshen darasin, kuma ci gaba da addu'a Allah Ubangiji ya ji kan wa'anda aka rasa. Allah Ubangiji ya karɓi azumin mu, Allah ya karɓi tuban mu, Allah abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi na kuskure Allah subhanahu wataala ya yafe mana. Salati goma ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu karanta Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. آمين.